Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a jiya Juma'a ne Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine ya jagoranci addu'a a masallacin garin Koranga da ke yankin jihar Tillaberi. Sun gudanar da wannan addu'o'i da a masallacin, inda ya yi kuma bayani, ya ce kamar yadda aka ji jawabin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya umarce shi da ya je masallaci su yi sallah domin yin addu'o'i ga ƙasa da kuma samun nasara a duk abubuwan da suka sa a gaba, da kuma addu'o'i ga ƙasashe wanda suke maƙwabta, wanda suke ƙoƙarin kawo musu tarnaƙi, wanda suka anso kwangiloli. Allah ya yi musu maganinsu ya kuma hana musu nasara a kansu. Addu'an ta gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Hamid, wanda shi ne babban limamin wannan masallaci, ya gudanar da addu'o'i da kuma ƙunuti da kuma ittiƙafi da aka ƙaddamar. A dai wurin wannan addu'o'i an samu halartar Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine da maƙarraban gwamnatin tasu da kuma gwamnan jihar Agadez da dai sauran al'umma wanda suka zo wurin wannan addu'o'i da aka gudanar tare da ƙaddamar da wannan. A dai wurin addu'o'in shi ma Firaministan ya yi jawabi, inda kuma ya yi addu'o'i na samun nasara ga ƙasa, kuma ya yi kira ga 'yan ƙasa da su dage da yi ma ƙasa addu'a da kuma su yi ma shugaban ƙasar addu'a na alƙawari da ya ɗauka don kare wannan ƙasa. Allah ya riƙo da hannunsa wurin cika wannan alƙawari da ya ɗauka. Ya ci gaba da cewa su ba sun anshi wannan ƙasa ba ne domin zalunta, a'a, zaluntan al'umma, sun anshi wannan ƙasa ne domin kawo ma ƙasar ci gaba, domin abin da suka hanga tabbas ba zai haifar ma ƙasar ɗa mai ido ba. Ƙarshen rahoton kenan.